Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar na Halima. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 1 ne na dare, ta nufi ɗakin sa jikinta a sanyaye, ba tare ta san abin da zai kai ta can ɗin ba. Ta tura ƙofar ta shiga, ta hango shi inda ta same shi a jiya. A hankali take takawa har ta zo dab da shi, cikin murya mai sanyi ta ce, "Prince." Rintsa idanunsa yayi, jin sunan yayi har cikin ɓargonsa, bai juyo ba, bai kuma motsa ba, ya dai ya ajiyar zuciya. Rauda ta ce, "Ka faɗa min gaskiya, me yasa ka aure ni?" A hankali ya juyo ya kalle ta, ta ɗaga masa kai ta ce, "Ban dace da kai ba, abin da likitan can ta faɗa gaskiya ne, ban dace da kai ba, da 'yar aikin ka na dace ba mata ba. Ina so na san gaskiyar al'amarin ko zan samu peace of mind, saboda a zahiri ban dace da kai a matsayin mata ba. Me yasa ka aure ni, Prince?" Takowa yake a hankali yana kallon idanuwanta, ita ma kallonsa take yi, duk da abin da take gani a idanuwansa, amma bata janye idonta ba har ya zo kaf da ita. Yana kallonta ya saka hannunsa duka biyu ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsamtsam for the first time. Yanda ya riƙe ta tsam a jikinsa a karo na farko, dukkaninsu sun tsinci kansu cikin bakon yanayi mai wahalar fassarawa, musamman zuciyoyinsu da suka ƙara ƙaimi wajen gudu da bugu, wanda ba su taɓa riskar kansa a cikin yanayi irinsa ba. Gangar jikinsu ta yi sanyi, kowanne a cikinsu ya kasa ƙwatar kansa daga wajen ɗan uwansa. Tafiyar wani abu suke ji a cikin fatar su wanda ke zagayawa har cikin gashin kansu. Ruwan soyayya suke ji ana kwararo musu daga sama tun daga kansu har farcen kafarsu. Sun kwashi tsawon mintuna 5 a haka, ya manta kafar Rauda har lokacin ba lafiya ne da ita ba. Tsayuwa mai tsawo tana sakawa ta sage ta fara yi mata ciwo. A daidai wannan lokacin kafar ta riƙe, ta ɗaga ta sama ta furta, "Kafata." Yanda ta furta maganar a hankali har lokacin tana jikinsa, ba ƙaramin sabon yanayi ya sake jefa shi ba. Bai sake ta ba, haka yake tafiya da ita har kan gado ya zaunar da ita. Shi ma ya zauna a gefenta yana kallon ta idanuwanta a rufe. Rana ta farko kenan da ya fara jin abin da yake ji akan wata mace, shi yasa ya ruɗe. Tsintar kansa yayi a wani yanayi wanda ya kasance bako a wajensa. Umarnin da zuciyarsa take bashi kawai yake bi. Hakan ya saka shi kafa mata idanu tare da riƙo hannuwanta yana sake ƙarewa fuskar ta kallo. A hankali ta buɗe idanunta suka haɗa ido, ya saukar da nasa ƙasa yana kallon hannunta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Sabon tunani ne ya ɗarsa a ransa, ya sake kallonta ya sake ɗauke kai, alamun tunanin wani abu yake yi wanda yake son aiwatarwa, amma kuma yana jiran umarnin zuciyarsa. Kafin ya tashi tsaye ya tsayar da ita ya ce, "Can we pray?" Kallonsa ta yi, yanda ya yi maganar a hankali ta shige ta sosai. Taɓe baki ta yi ta ɗaga masa kai alamun eh, domin so take ta ga iya gudun ruwansa. Kana ya bata amsar tambayar da ta yi masa. Sallah suka yi raka'a biyu kamar yadda addini da al'ada ta tanadar wa ma'aurata. Bayan sun idar ne ta tashi daga kan sallayar ta zauna a gefen gado ta kalle shi, muryarta a sanyaye sosai ta ce, "Baka bani amsa ta ba. Ina so na sani domin na san matsayina a wajenka. Duk da amsar a bayyane take, amma ina so na ji daga bakinka zan fi amincewa." Tsam ya tashi ya ɗauke sallayar ya ajiye a mazauninta, ya dawo kusa da ita ya zauna. Zuciyarsa na sake faɗa masa abin da zai yi. Tana sake ingiza shi ya aikata abin da bai kawo shi a ransa nan kusa ba. Ya kalle ta ya ce, "Me yasa kika tambaya?" Ta ce, "Ina so na sani ne, ban dace da kai ba, me yasa ka zaɓe ni? Ban dace da rayuwar gidanku ba, me yasa ka ɗauko ni? Ban dace da zama a cikin iyalanku ba, me yasa ka saka ni? Ni ba kowa bace face kaskantacciya a cikin ku, domin ba zan haɗa kaina da ku ba ta ko ina kun yi min zarra wacce ba zan kamo ku ba har abada. Sannan gani ba kyau gare ni ba." Sai duk bakinta ya kulle sakamakon abu mai sanyi da kamshi tare da taushi da ta ji ya rufe mata bakin nata. Ta zaro idanu waje ganin abin da take karantawa a novel take gani a American film da sauran fina-finan ƙasashen waje, yau gashi yana faruwa a kanta. Cik numfashinta ya fara ƙoƙarin tsayawa jin abin da bata taɓa ji ba a cikin bakinta yana yawo tamkar maciji yana zagaye kowane sako na cikin bakinta. Shiru ne ya ratsa a wannan lokacin, babu wanda yake motsin kirki a cikinsu, idanunsu duka a lumshe suke suna karɓar bakon yanayin da ya zo musu a bazata ba tare da tsammanin zuwansa ba. Dukkaninsu ba su da nutsuwa a wannan lokacin, jikinsu da zuciyarsu ta yi nisa cikin lokaci kaɗan ba tare da sun shirya wa hakan ba, musamman ma ga Rauda. Rauda ba ta farga ba, ta ji sabon yanayi yana ratsa kowace sassa na jikinta. Nan take jikinta ya saki lokacin da ta tabbatar da abin da Asad ke ƙoƙarin aikatawa. Yunkurawa take Yi domin ta ture shi daga jikinta, amma abin ya gagara. Can ta ji zuciyarta na faɗa mata cewar kin sakar masa jikinki, yana niyyar mallakar ki har abada ba tare da kin tabbatar da son ki yake yi ba. Idan ya samu abin da yake so da ke, daga ƙarshe sai ya sake ki, shikenan ya cuce ki, ya mayar da ke bazawara mai lasisi, baki da hankali ko? Abin da zuciyarta ta faɗa mata kenan. Ta buɗe idanuwanta tana tunawa da hakan. Ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta a hannunsa, amma ina, ta makara. A wannan lokacin babu wanda zai iya ƙwatar ta daga hannunsa. Babu yanda ta iya, dole za ta jira ya kammala sannan ita ma ta aikata abin da zuciyarta ke bata umarni. Bayan wasu 'yan mintoci kuka take yi sosai wanda bata taɓa yin irinsa ba. Muryarta har ta dashe saboda yanda take ware murya tana kuka, sai ka ɗauka iyayenta ta rasa a lokaci guda. Tun bayan lafawar komai take wannan kukan har ta lallaɓa ta yi sallar asuba ta kwanta. Kuka take yi bata daina ba, babu kuma niyyar tsayawar tasa. Ba wai kukan ciwon da take ji ba ne, kukan tausayin kanta take yi domin ba ta da tabbacin matsayinta a zuciyarsa. Gashi ya gama mallakar ta cikin lokaci kaɗan, ta zama shi ya zama ita. Ko yanzu ya sake ta to sunanta bazawara ta ƙarfi da yaji. Abin da yake taɓa mata zuciya take kuka kenan, duk da tana jin ciwo a jikinta ba kaɗan ba, amma bai dame ta ba don ta san ciwon gado ne a wajen dukkan wata ƴa mace wacce ta kai mutuncinta gidan mijinta. Abin alfahari ne ciwon, za a kira shi da na alkhairi, shi yasa bai dame ta sosai ba. Abin da ya dame ta matsayinta a wajensa. Asad kam tun yana rarrashinta da ƙwayar idanu har sai da ya zuba mata idanu, ya rasa abin da zai yi mata. Gashi baya so ya ji kukan nata ko kaɗan, amma kuma ya rasa abin da zai yi. Kallonta yake yi a cikuikuye cikin bargo, sautin kukanta kawai ake iya ji a ɗakin. Ya rintse idanunsa yanda yake jin ta a ransa a wannan lokacin, matsayinta ya ninka na baya sau adadin da bai san iyakarsu ba. Yanayin da ya kasance da ita a lokacin da suka wuce ya saka shi sake bata wani babban matsayin da babu macen da take da shi a wajensa. Shi yasa kukanta yake ɗaga masa hankali. Gashi ba bakin magana sosai, balle ya zauna ya faɗa mata kalaman da za su kwantar mata da hankali. Jin kukan nata yayi yawa, ya ƙarasa kan gadon ya yaye bargon da take ciki, ya shiga shi ma ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya. A kunnenta yake furta, "It's okay please." Bata daina kukan ba sai ta kifa kanta a ƙirjinsa tana ci gaba da zubar da hawaye. Fatar jikinta ya ji ta yi zafi sosai, ya zare ƙaramar rigar da ya sanya a jikinsa ya yi sallah, ya haɗe fatar jikinsa da tata ko don ta samu sauƙin zafin jikin nata. "I'm sorry Muwaddati, ki daina kuka, bana so na ji ko kaɗan." Abin da ya farta kenan cikin sabuwar muryar da ya samo a lokacin yana shafa bayanta a hankali. Rage sautin kukan nata ta yi, sai kaɗan kaɗan da take yi, a ƙirjinsa yake jin hawayenta akan fatarsa yana sauka yana sake cewa, "Kina so na yi kuka ni ma?" Bata motsa ba balle ta yi magana. Hakan ya saka shi cewa, "So please ya isa, I'm so sorry." Ya sake faɗa mata cikin kunnenta yana matsa mata jikinta a hankali. Yanda yake matsa mata jikin nata sai take jin daɗin hakan domin tana buƙatar a matsa mata jikin nata don ko ina a sage yake kamar an mata dukan tsiya haka take ji. Lokaci kaɗan bacci ya awon gaba da ita, kukanta ya tsaya sai hawayen da ke fuskarta har lokacin. Ya kalli fuskarta ya saka harshe ya lashe hawayen fuskar nata sannan ya yi mata kiss a goshi, ya limshe ido yana jin sa daban kamar ba Asad ɗin kwanakin baya ba. Sake matse ta yayi a jikinsa, ya sake kallon fuskarta, ya sake yi mata kiss a labbanta, ya yi murmushi yana shafa kanta. Ƙaunarta na sake yin nutso a cikinsa da zuciyarsa. A ɓangaren mama uwar Asad kuwa, haka kawai yau ta tashi da faɗuwar gaba da ta motsa sai Asad ya zo mata ranta, ta rasa dalilin faruwar hakan. Gashi gaba ɗaya kanta ya kulle, ta rasa wani irin tunani ma za ta yi akan abin da yake faruwa da ita ta ji daɗi. Waya ta ɗauka ta kira shi a karo na babu adadi, amma ba ta shiga. Cillar da wayar ta yi kan kujera tana dukan goshinta cikin ɓacin rai da takaicin rayuwarta a wannan lokacin. Wayar ta sake ɗauka ta kira malaminta, ya ɗauka da sallama. Ta amsa suka gaisa kana ta ce, "Malam, aikin nan an gama shi kuwa?" Daga can ɓangaren malam ya yi shiru bai ba ta amsa ba, domin a zahirin gaskiya bai yi aikin da ta sanya shi ba saboda rashin lafiyar da ya yi fama da ita, sai a yau ne yake da niyyar ya yi, amma sanin halinta ya saka shi cewa, "Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe, an yi aiki tun ranar da kika zo, zancen da nake miki ma mun lalata komai, babu macen da zai iya sani a wannan lokacin har sai mun karya shi." Mama ta yi ajiyar zuciya cikin jin daɗi ta ce, "Na ji daɗin hakan sosai ba kaɗan ba, a ci gaba da bincika min, da zarar an samu damar da za a yi aiki na biyu kawai a yi, ba na son ɓata lokaci ne ka sani." Ya ce, "In Allah ya amince za a yi ranki ya daɗe, ka turo account number ɗinka na sanya maka na goro." Tana faɗin hakan ta yanke wayar ta yi murmushi, ko babu komai ta gama da wannan matsalar, babu Asad babu sanin yarinyar nan da ta tsana a matsayin ya mace. Haidar ne ya shigo ɗakin da sallama ta amsa a ciki ba tare ta kalle shi ba. Ya karaso jikinsa a sanyaye, ya zauna a ƙasanta ya ce, "Ban san laifin da na aikata wa mahaifiyata ba, ba ta amsa sallama ta.
Hakan yana raunata min zuciyata. Ina jin kamar na zubar da hawaye don fushin mama a gare ni ba ƙaramin abu ba ne. Ina so mama ta tuna ba fa ni ne Asad ba, akan me laifinsa zai shafe ni. Mama ta kalle shi ta ce, saboda bakin ku ɗaya dukkan abin da zai aikata ka sani, kai ne kake ba shi goyon baya akan dukkan abin da yake yi saboda ka fi ƙaunarsa a kaina. Haidar, matuƙar baka dawo min da Asad ba, ba za ka sake ganin farin ciki na akan komai naka ba. Nan gaba hatta magana sai ta daina haɗa mu. Hankalin Haidar ya tashi sosai ya ce, ta yaya zan fifita Asad akan mamana? Mamana ita ce komai nawa, ba ni da wacce ta kai ta. Ta wanne yanayi zan fi son Asad a kanta? Ga sha bayyane ka fi son ya rayu da yarinyar ta kalli cikin idanuwa na ta ce min sai ta auri ɗana ko da zan mutu. Kuka munafince ni kai da mahaifinku kuka yi abu ba tare da sani na ba, sannan yanzu ka zo kana ce min ba haka ba. Yanda ya ga ta fusata sosai hankalinsa sai ya kuma tashi. Ya durƙusa gwiwa biyu a ƙasa ya ce, ina neman afuwa, ina roƙon mama don Allah ta yafe min dukkan abin da mahaifiyata take tunani a kaina ba haka ba ne. Don Allah ta daina fushi da ni, bana so na garanta yana ɓaci a kaina. Ya faɗa kamar zai zubar da hawaye. Ta kalle shi ta ce, tashi tsaye Haidar. Babu musu ko ya miƙe. Ta ce, matuƙar Asad bai dawo gidan nan ba, wallahi ba za ka sake ganin walwalata ba. Fushi kuma yanzu na fara yi da kai, nan gaba zan iya sallama da kai a cikin ‘ya'yana tunda abin da kake so kenan. Ware idanuwa yayi kamar zai yi kuka ya ce, haba, ya mahaifiyata take faɗin haka akan ɗanta Haidar? Dukkan abin da ya faru bayan Haidar ba ne, umarnin mai martaba ne, babu abin da Haidar zai iya aikatawa. Don girman Allah ina roƙon mama ta yafe min. Tsaki ta ja ta kalle shi ta ce, kanka ake ji kuma, inda ka san abin da nake ji a zuciyata ba za ka aikata abin da kai ba Haidar, kai ne kake ba da goyon baya a koda yaushe. Ba dan kai ba da yanzu ba wannan maganar ake yi ba, dan kai ne silar haɗuwarsa da yarinyar. Ba dan ka ɗauki mota ka fita ba tare da sani na ba har ka buge ta, ai da hakan bata faru ba. Kai ne ka jawo komai kuma ka ba da goyon baya akan komai. Ka tashi ka bani waje, bana son ganin fuskar ka Haidar. Hankali ya tashi tsaye daga durƙusan da yayi yana kallanta, ita kuma ta kawar da fuskar ta gefe har zai fita tace tsaya. Ya juyo da sauri da murmushinsa ta kalle shi tace, kira min Asad da wayarka. Haidar gabansa ne yayi muguwar faɗuwa ya kalle ta ya ce, in na kira shi bata shiga, gwada na gani. Babu musu ya ɗauko wayarsa aljihu ya fara neman lambar Asad. A zuciyarsa yana ta jan salati ya kira. A speaker ya saka, ta jima bata yi magana ba kafin ta katse ta rubuta call ended. Ganin hakan sai ya ji daɗi a zuciyarsa, da hannu ta yi masa alama da ya bata waje. Ya fita jikinsa gaba ɗaya a sanye yake, amma ɓangaren zuciyarsa ya ji daɗin rashin samun wayar Asad. Ita ma a ɓangaren mom, kuka Basma ke yi mata cikin ɗaga murya take faɗin, ba zan jure ba mom, ba zan iya ba wallahi. Ke kika cusa min son Asad a zuciyata, me yasa yanzu kika yi min komai game da hakan? Yau kwana nawa da zancen auren nasa, amma kin kasa yin komai akai. Zuciyata ba za ta jure ba mom, za ta iya bugawa na mutu. Ta ƙarasa faɗa tana kifa kanta a cinyar mom ɗin tana kuka sosai. Shafa kanta mom take yi cikin sigar lallashi tare da kwantar mata da hankali tace, haba Jidda, ke kin san wahalar da aka sha kafin ta ambace ki a matsayin wacce ɗanta zai aura kuwa? Ke kin san irin kuɗaɗen da na kashe kafin faruwar hakan? Da ƙyar aka shawo kanta ta ambace ki fa. Na san dole kina jin babu daɗi, amma ya zami? Ita kanta babar tasa kanta ya kulle saboda mai martaba da yake tsakiya, ba dan shi ba wallahi da yanzu yayi wa yarinyar nan saki uku. Jidda ta ce, yanzu shi kenan ni sai dai na haƙura da shi? Haba Jidda, ai ko zan mutu a tafe wallahi sai kin mallaki Asad a matsayin mijinki. Wannan alƙawari na yi miki kuma zan cika miki shi da izinin Allah. Allah ya sa mom, duk da jikina sai yake bani kamar ba zan aure shi ba. Mom ta ce, kar ki kuma faɗin haka, zaki aure shi kin ji, ke kaɗai zaki zauna da shi, kuma shi ma shi kaɗai zai zauna da ke a matsayin matarsa. Bayan ke babu wata. Ki kwantar da hankalinki, komai ya kusa dawowa hannunmu nan ba da jimawa ba. Nan da wani ɗan lokaci kaɗan Asad ɗin kansa hannunki zai dawo ba wai babarsa ba. Jidda ta goge idanuwanta ta ɗago kanta tana murmushi tana kallon mahaifiyarta domin kalamanta sun kwantar mata da hankali ba kaɗan ba. Shi yasa take alfahari da ita. A ɓangaren Haidar kuwa tunda ya bar wajen mama jikinsa yake a sanyaye, gani yake kamar bai kyauta mata ba goyon bayan auren Asad da yayi. Tunda ba ta son hakan a matsayinta na uwa kamar bai kyautu ya yi mata hakan ba. Haidar ya shafa kansa yana kallon wani waje daban ya ce, ina so ta daina fushi da ni domin ta fi kowa sona a duniya.
Cije labbansa yayi ya ce, ta yaya zan dawo da Asad bayan yana tare da wacce yake so? Shi ma idan na yi masa haka ban yi masa adalci ba, na fi kowa sanin wane ne shi, ba shi da wanda yake so a duniya sama da ni. Ko dan na saka masa ya kamata na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin bai dawo a yanzu ba. Ya yi shiru kafin ya noshi hannunsa ya ce, me ya kamata na yi? Ya zama dole na yi wani abun ko dan fushin mama da yake a kaina. Inda mama ba ta son auren nan za ta iya yi min baki akan cikar burinta. Na san babu abin da ba za ta iya yi ba, balle babban burinta da ya fi kowanne a duniya. Sauki ajiyar zuciya ya shafa kansa yana cije baki ya ce, dole ne na yi wani abun kam. A ɓangaren amarya kuwa buɗe idanuwanta take yi wanda suka yi mata nauyi saboda kukan da ta yi ba kaɗan ba ne. Hakan ya haifar mata da nauyin idanun da kuma kumburi. Buɗe idonta take a hankali kasancewar babu haske a inda take ɗin. Hakan ya taimaka wa idanun nata wajen buɗewa ba tare da wani abin ya kawo musu barazana ba. Ƙarewa ɗakin kallo take yi, sautin agogo yana tashi a hankali. Hakan ya ja hankalinta ta kai idanuwanta kan agogon, dafe kai ta yi ganin har lokacin sallar azahar ya wuce. Ta rintse idanuwanta tana jin raɗaɗi a jikinta, ga kanta da yake ciwo, ga ƙafarta da take yi mata suka kaɗan-kaɗan. Yunƙurawa ta yi ta miƙe zaune tana share goshinta tana furzar da iska. Abubuwan da suka faru suna yi mata yawo a cikin kanta. Rintsa idanuwanta ta yi da abin da ya wakana tsakaninsu, ta cije baki ta daki gadon, tana ji kamar ta ɗauki ruwa ta wanke abin da ya faru, ta daina tunawa ko za ta daina jin abin da take ji a zuciyarta, amma hakan ba zai yiwu ba. Idanunta ta ji suna niyyar kawo sabbin hawaye, ta yi saurin mayar da su, ta yaye bargon da ta rufa. Ta sauka daga kan gadon a hankali ta miƙe tsaye tana jin kamar ta kurma ihu saboda takaicin da take ji a zuciyarta. A haka ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwan zafi a jikinta ko za ta ji daɗi. Ta gasa kanta sosai, ta yi alwala ta fito, tana takawa a hankali. Saboda tana jin zafi daurewa kawai take yi. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi sai kuma ta ja tsaki, hawayen da take riƙewa suka sako mata. Towel ɗin na jikinta har lokacin take takawa har ta je bakin ƙofa ta buɗe ta fito falon. Babu kowa a falon, ta wuce zuwa ɗakinta ta shiga, yana nan yanda ta bar shi, ta sanya kaya har lokacin kuka take yi. Bayan ta gama ne ta tayar da sallah, har ta idar hawaye bai daina zuba daga idanuwanta ba. Ta kwanta a kan sallayar tana ci gaba da kuka. Ta ji motsin buɗe ƙofar amma bata motsa ba saboda haushinsa take ji, bata so ta gan shi ko kaɗan. Hakan ya saka ta yi kamar ma bata ji shi ba. A hankali ya ƙaraso inda take kwance, yana jiyo sautin kukanta ta cikin hijabin da yake jikinta, wanda ta ɓoye kanta a ciki. Ya durƙusa ya saka hannayensa duka biyu ya ɗago ta zaune, ta yi lu za ta koma, ya riƙo ta ya yi mata garkuwa da jikinsa, ya zauna shi ma kamar yadda ta zauna, gaba ɗaya ta kwanta a jikinsa. Shiru ne ya sake ratsa tsakaninsu, ba ta daina kukan ba, shi kuma bai ce mata komai ba. Ya zuba waje ɗaya idanu yana kallo, amma ya rasa ta inda zai fara faɗa mata abin da ke zuciyarsa game da ita. Ya rasa ta hanyar da zai bi ya fayyace mata sirrin zuciyarsa da yanda yake jin ta a jikinsa, ko za ta fahimta ta daina wannan kukan. Ya kalle ta sai ya ɗago da kanta. Ya ga kukan take yi har lokacin, bakinta har rawa yake yi, ya matsa da fuskarsa kusa da tata yana kallonta. Tana jin hakan a zuciyarta, ta san kallonta yake yi, amma duk da haka bai hana ta daina zubar da hawaye ba. A hankali ya haɗe bakinta da nasa yana kissing a hankali a natse babu tashin hankali. Hawayen dai still bai daina zuba ba, hakan ya saka shi riƙe kanta da hannunsa guda biyu yana kissing yana kallon fuskarta, yana so ya ga hawayen sun daina sakowa. Bai ɗauki lokaci mai tsawo ba, cak kukan nata ya tsaya, sai hawayen da suke kan fuskarta. Ta yi shiru tana fuskantar yanayin da ya kawo mata ziyara a karo na biyu. Wani abu take ji a jikinta wanda ba za ta iya jure masa ba. Hakan ya sa ta ja da baya duk da ya riƙe kanta, amma hakan bai hana ta zarewa daga jikinsa ba. Bai hana ta ba, dama abin da yake so ta daina kuma ta daina. Dan kifa kanta a gwiwarta ta yi, haka kawai take jin wani abu mai kama da kunya yana zaga jikinta lokaci ɗaya. Tashi yayi ya fita, jim kaɗan ya dawo ya same ta a yanda take, ya ajiye abin da ya shigo da shi. A inda ya tashi ya zauna ya ce, ki ci abinci sannan ki sha magani kin ji? Kin ɗago kanta ta yi, ya saka hannu da niyyar ɗago ta, ta sake cusa kanta ciki, sai kawai ya ƙyale ta. Ya jingina da gadon kamar yadda take yi, ya zaro hannunta ɗaya daga cikin jikinta ya riƙe ya ce, I'm so sorry. Yanda ya farta kalmar sorry ɗin ji ta yi kamar an soka mata wani abu a zuciyarta, ta ja numfashi amma bata ɗago ba ya kuma cewa, amsar tambayar ki ta jiya ita na baki ajiyan, in baki amince ba zaki iya duba wayarki, amma dan Allah ki ci abinci. Ya faɗa a sanyaye, yana jawo abincin ya ɗauki tea ɗin da ya haɗa mata yana jiran ta ɗago kanta.
Bata ɗago ba har lokacin ya zuba mata idanu yana kallo, jin shiru babu motsinsa sai kawai ta ɗauka baya wajen. Ta ɗago a hankali sai suka haɗa idanu. Ta firgita za ta mayar da kanta, yayi saurin riƙe kan nata ya ce, "Please," ya furta yana kai cup ɗin bakinta. Idanunta a limshe suke, ta ki buɗe bakin, shi kuma ya ƙi ya ajiye cup ɗin. A hankali ta buɗe bakinta ya bata tea ɗin. Sai ta yi saurin dawo da shi jin zafin da ta yi. Hankalinsa ya tashi, ya ajiye na hannunsa ya ce, "I'm so sorry, ban san ya miki zafi ba, ina fatan babu damuwa." Ya faɗa yana riƙo kanta, ganin bakinta a buɗe har lokacin sai ya sake mayar da bakinsa cikin nata, wai don kar ta ji zafin shayin. Minti 2 ya sake kashewa kafin ya zame bakin nasa, ita kuma har lokacin idonta yana rufe. Ya sake ɗaukar shayin ya kai bakinta ta sha domin ya fara hucewa. Sai da ta shanye shi ta sannan ya ajiye glass cup ɗin ya miƙe tsaye ya fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.